Ta same su ko wani azaba mai raɗaɗi. Saboda haka in abu ya bayyana daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to babu mai jayayya in ya bayyana. Kuma Allah ya gaya mana wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce to za mu ji ku nemi sanin gaskiya, tunda Allah cin ya ce mana fa tabayyanu, ashe Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa da ilimi da asalib yadda za mu iya gane gaskiya. Kuma da ya ce in ja kun fasiqun, in fasik ya zo muku, Allah ya ba mu ilimi da hanyar da za mu iya gane fasiki. To wannan shine ulumul hadith, hanyar sanin mutane fasikai ne ko ba adilai ne, da kuma hanyar sanin shin gaskiya yake faɗa ko ba gaskiya ba. To wancan satin, wancan jiya mun yi magana hadisu sahih. Ina kamata kowane jalsa mu sake maimaita shi, domin duk wata magana za a yi ana gina shi ne a sahihi. In ka san sahihi to saƙimi zai iya gane, za ka iya gane shi da wuri. Mun ce a hadisu sahih shine fa huwa al-hadisul al-musnad, hadis wanda yake da isnadi alladhi yattasil isnaduhu, wanda isnadin shi kuma ya harhadu bi naqli al-adl ad-dabit an adl ad-dabit, ya haɗu ne daga wanda suka rawaito hadisan nan mutane ne adilai, dabit kuma ya haddace abin da yake rawaitowa daga wani irin shi ila muntaha, har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yakuna shadhan wala mu'allalan, kuma kai da shazi, kuma kada zama yana da wata illa. To yau a cikin fawaid, fa'idodi muhimma wanda Ibn Salah ya zo da shi a cikin wannan littafi Ar-Rabi'a, jiya dai ya nuna mana cewa inganta hadisai dogara kawai bi itibarin asani, dogara kawai fa, ko duba, dogara kawai da sanadi, ya ce wannan zamani ya wuce, kuma kada sake gangancin kawai a dogara wani ya ruwaito, wani ya ruwaito zuwa annabi dan ya ittisali, adl dabit an adl dabit, kawai dan isnadi ka ce hadisi sahihi ne, kakai wannan ganganci. Ina ke samun hadisin sahihi? Shi ya ce muna inda ake samun hadisi shine abin da ke cikin sahihai ne, littafin Bukhari da wa da kuma littattafan wa'anda ba su ba, amma da sharaɗin sai sun ce wannan hadisin sahihi ne. In kuma suka yi shiru suka rawaito hadisi, to shi ma kan mu ci hadisi sahihi ne. Duk zai bayanin wannan ɗaya da ɗaya. In Tirmizi ko Abu Dawud ko wani ya rawaito hadisi kuma a cikin hadisin bai ce wa huwa hasan aw sahih ba, to kai kakka yi gangancin ka ce sahihi ne, tunda shi ma wanda ya rawaito bai ce ba, to kai kakka yi. Wallahi mutanen akan haka suka gina wannan ilimi, amma fi sabilillah haka ne mutane suka sani? Ba haka mutane suka sani ba. Arrabi'a, to fa'ida ta huɗu shine lam yastaw'iba as-sahiha fi sahihaihima wala iltazama dhalika. Bukhari da Muslim da aka ce su ne masdar na samun hadisi ingantacce, amma lam yastaw'iba, ba su game da dukkan hadisan sahihai ba a cikin wannan littafi. Wala iltazama, kuma ba su ce ma muna nufin mu rubuta duka hadisan sahihai ba, ba su iltizami ba, ba su sharɗanta ma kansu wai sai sun sa duka hadisan duniya da ke sahihi ba. To me suka yi iltizamin za su saka? Ai akwai abin da suka yi iltizamin za su saka. Shi ne ce faqad ruwina an al-Bukhari annahu qala, Ibn Salah ya ce lalle mun ruwaito daga Buhari annahu qala ma adkhaltu fi kitabi al-jami', domin littafin shine al-jami' al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Littafin sunan shi al-jami', wanda ya tattara al-musnad, hadisai da suke da ittisali zuwa manzon Allah kuma sahihai, al-mukhtasar wanda aka takaita, al-mukhtasar wanda aka takaita.
Na al'amuran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnonin shi da kuma ayyamihi da kwanakin shi, wato tarihin lokacin zamanin nubuwa. Shine ya ce ma adkhaltu fi kitabi al-jami' illa ma sah. In dai na ruwaito sanad to sahihi ne, ban saka ba sai hadisin da yake ingantacce, wanda ba ingantacce ba ban saka ba. Wa taraktu min as-sihah li hali tul, na bar hadisai sahihai wuri na ban bar su ba kawai sai tsoron halin littafi yayi tsawo yayi yawa. Akwai wasu hadisai sahihai ya basu bai sa ba don kada ya yawa. Yana da ta'awili biyu, ko yana nufin ya saka ma sahha, duk abin da ya saka sahihi ne inda yana da sanad. To bai ƙara yawan hadisan da yake da su sahihai ba domin waɗanda ya sa sun sadda masaddahuma, sadda masaddaha. Wato misali in akwai wani hadisi na maganan niyya da wasu abubuwa amma yana da innamal a'malu bin niyyat ya fi shi inganci, tunda ya saka wannan to me yasa sai ya kawo maganganun inna da yawa na niyya da yawa, wannan ya mai wadatar da akan wayancan. Wato asalin shi yana nan wanda ya fi shi inganci. Na biyu tawilin shi ne a'a, tunda ya ce ya san su yana da su ya bar su, to zai yi hadisin riwaya, domin kowace riwaya suna kiranta hadisi. Hadisi ɗaya yana da riwaya biyu, uku, huɗu, kuma da canjin alfazi. Sai ce bari ɗauki wadda riwaya da tafi inganci. Kamar yanzu Kur'ani ba yana da gashi nan riwayoyi da yawa ba, sai mutum ya ce bari tsaya a Hafs, ba ruwana da Warsh, ba ruwana da sauran kira'atin, tsaya akan harf ɗaya. To a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka wayannan biyu suna da muhimmanci, domin hadith in yana da turuq, hanyoyi masu yawa, zai fita daga mashhur ya koma mutawatir. Sannan duk malamai al-usuliyun da fuqaha da ahlul hadith, ba hadisin da aka fi nema kamar hadith mutawatir, sai zama kamar ayar Qur'ani, sai man shi ake yi. To ya abin da ake nema kuma za a ce Bukhari ya ce na sani turuq da yawa amma ban kawo ba. Abin da ke shahid, Malik bin Anas bayan yayi Muwatta Malik, aka ce a ɗauki Muwatta Malik lokacin shine asahhul kitab, ya ce a'a ku bari mutane sun gaji wani ilimi a Iraq, a Fustat, Misr, a Makka, ku ba kowa akan abin da ya gada. Abin da nake son gaya muku, in ta zo game da sunna, domin malaman nan sun san Allah ya tsare Qur'ani, dan an samu ragewan wani abu daga sunna amma lub wato tsatsonta yana nan, malaman hadisai da fuqaha ba sa damuwa, ba suna cewa wai kowa sai ya san dukkan sunna ba kuma ya aiki da ita duka, la, wannan mustahil, babu wannan mutumin. Kun gane abin da nake nufi? Kar ka zo ka ga mutane ala milla, ala din, ala sunna, kai ka je ka kwakulo wata wadda ba su santa ba ma ka kawo musu, ba ka ma yin abin da ya kamata a yi, ko da ta inganta. In ba haka Bukhari ba zai bar hadisan sahiha bai ki shigo da su. In ba haka ba Muslim, Malik ba zai bar hadisai sahihai ingantattu a Madina a ce a kai su ba in su sai amfane ce a kuma su da nasu. Kun fahimta? To sha'anin hadisan manzo Allah akwai sauƙi. Ma'ana kada mu zo mu raba al'umma domin tashabbuth bi wani riwaya akan abin da suke inde daga salaf yake. Kun gane na ba da sharɗi? Idan kana min salaf to kakka raba mutane li qaulika cewa annabi ya ce. Domin sha annabi mai fi so haduwan me ba rabuwar al'umma don maganar shi ba. Bari ba ku misali, Abu Bani Quraiza ya gaya muku la yusalli ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza. Ya gaya musu magana hadisi muttafaqun alayhi sahihi. Ku yi sallah Bani Quraiza domin sun yi yaudara, Yahudawa ne. Kun ga yadda Yahudawa suke yi, sun yi yaudara.
Za a kare Madina, sai suka yaudari musulmai, suka haɗa baki da Quraysh, sai aka ce a ja yaƙe su. Amma annabi ya ce ku fara zuwa kafin in zo in same ku, amma ku yi ku salar la'asar sai a can. Duk sun ji maganar shi. Saboda haka da suka fara tafiya Bani Quraiza haidin su, sai hamma al'asar ta yi. Da al'asar ta yi, wani suka ce a zuwa yi sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lokacin al'asar yayi mun sallah. Suka ce ba ku ji ya ce sai a Bani Quraiza za mu yi sallar la'asar ba? Suka ce a'a, yana nufin mu yi sauri la'asar ta kama muna ce yake nufi, ba wai mu bar sallah lokacin ta ba. Suka ce a'a, tun da dai ce kada mu yi sallah sai a Bani Quraiza, ba za mu yi ta ba sai can. An ce ba su isa ba sai isha'i, ba su yi azhar ba, ba su yi magariba ba, su yi isha'i ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da zai same su, farkon abin da suka ce haula yasallu fi tariq, haula lam yusallu illa ba'd. Annabi ya ce lam yu'annif haula wa lam yu'annif haula, bai zargi kowane ba, ya bar su kada su rarrabu akan abin da ya ce musu. Shikenan dai ba an zo Bani Quraiza ba, jihadi ya kawo mu, bari mu jihadi. Kun ga darasin da ke shana, kakka zo da hadisi abin da salaf suka fassara ka zo ka raba al'umma da shi. In ka zo babban maki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan raba ne al'ummar shi. Malaman da suka fi mu suna da shi sahih, su ce a bar kowa da nashi. Yasa Bukhari ruwan sama ke yi? Oh, to ga hadisai sahihai ya ba su lihalit tul dan kai yawa. Saboda haka ashe kenan inda wani abu ne wanda yake muhim, zai bata alwala, zai bata sallah, zai bata munka, zai bata kaza, zai bata aqida, bayan ya san su zai bar su? Ba zai bar su ba. Yace warwina an Muslim, mun ruwaito daga Muslim annahu qala laysa kullu shay'in indi sahihun wada'tuhu ha huna. Muslim ya ce ba duk wani hadisi sahihi da na san shi ba na saka shi a littafi na, yani fi kitabihi as-sahih, innama wada'tu ha huna ma ajma'u alayhi. Abunda nasa, abunda aka yi ijma'i ala sihhatihi, wanda ba yi ijma'i ala sihhati ba taraktuhu. Nan kuma ya buɗe muna shi kan shi Buhari ya bar hadisai da yawa sahihai wurin shi, amma li adamul ijma'in nas alaiha ya batsu dan kasu kawo ma mutane mai rudani. Qultu, shi Ibn Salih ya ce arada wallahu a'lam, abin da yake nufi Allah kada ya sani, yafi sani, annahu lam yad'a fi kitabihi illa al-ahadith allati wajada indahu fiha shara'id as-sahih al-mujma' alaiha. Wato lam yada, bai saka a cikin littafin shi ba sai hadisan nan masu yawa allati wajada indahu fiha, wanda ya sami wa'annan a cikin wannan hadisan shara'id sahih, sharuɗan sahihai, amma sharuɗan nan al-mujma' alaiha, wanda aka yarda da su, su ne wayannan wanda kuka gani a bayan nan. Ya zama musnad ila muntahahu, duk hadisi wanda ya rawaito shi daga wanda ya rawaito shi, ko Bukhari ne ko Muslim ne ko Malik ne ko Tirmizi ne ko Baihaqi ne, duk wanda ya rawaito hadisi an an an, koko samitu samitu, koko haddathana haddathana, koko qala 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 din ya kai ila muntahahu. Muntahahu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharadi na ɗaya kenan. Sannan kuma ya zama adilai, kuma ya zama dabit, sun haddace abin da suke faɗa. Sannan kuma kai da ya zama shadh, ya zama ya bambanta da wanda suka fi shi inganta, kuma kada ya zama yana da illa, yana da wani cuta a ciki. Domin da yawa zaka ga mutum lafiya lau amma yana da cuta mai a cikin shi, sai an wayi gari a ce wale ya mutu, je muna nan da shi lafiya, yana dariya da ku ne, amma yana da me? To haka hadisai suke zuwa. Akwai wani gashi sa lafiya lafiya amma yana da me? Illa. To wannan illan nan manyan malamai ke gane ta. To shi ce mujma alaihi wa illam yazhar ijtima'uha fi ba'daha inda ba'dihim, domin ko in tattaruwan wayannan sharuɗai a wurin wayansu bai bayyana ba a cikin wayansu, saboda haka irin wayannan hadisai wayanda yake ana iya samun saɓani wurin inganta su dan sharuɗan wayansu ba su yarda da shi wannan ya ba su, so ya tattara wanda ya fi. Thumma inna Abdullahi ibn al-Akhram al-Hafiz qala Shi al-Akhram yake cewa qultu qalla ma yafutu al-Bukhari wal Muslim mimma yathbutu min al-hadith. Yace kaɗan ne cikin hadisai sahihai ingantattu wanda yake ya kubce wa Bukhari da Muslim, yani fi kitabaihima, yani hadisai dai sahihai kaɗan ne wa'anda yake ba a samu ba, ba su rubuta shi ba. Wali qa'il an yaqul, to amma kuma wani zai iya cewa laysa zalika bi qalil, a wanda suka bari ba kaɗan ba ne. Fa innal mustadrak ala sahihain, domin lil Hakim an-Nisaburi Abi Abdullah a cikin littafin shi al-Mustadrak, wanda yake ya riske abin da Buhari littattafai bin nan ba su ruwaito ba, kitabun kabir, littafi ne babban littafi. Wato littafi ne babba, in kuma abin da yake ya kubce musu kaɗan ne, ya za a yi littafin da kuma aka ce ya idirakin su ya zama babba? Yashtamilu mimma fatahuma, domin ya ƙunshi abin da yake ya kubce musu, ala shay'in kathir, abubuwa masu yawa. Wa in yakun alaihi fi ba'dihi maqal, ko da yake a cikin wayansu hadisan da yake cewa sun kubce musu akwai magana akan su, yani ba su inganta ba. Fa innahu yasfu lahu minhu sahihun kathir, amma dai da yawa a cikin littafin shi akwai hadisai sahihai masu yawa wanda yake ya wanda Bukhari da Muslim ba su raito ba. Wani qala Bukhari yake cewa ahfazu 100,000 hadithin sahih. Bukhari ce na haddace hadisai sahihai ingantattu 100,000, wa 200,000, kuma na haddace hadisai wanda ke ba ingantattu ba alf, 200,000, 200,000, hadisin gairu sahih, wanda ba sahihai ba. Wa jumlatu ma fi kitabihi as-sahih, amma in ka duba jumlan hadisan da ke cikin Sahih Bukhari, 7275, zaka samu hadisi 7,270 da nawa? 75, 75, wato 7,275 hadithan bil ahadith al mutakarrira, amma nan fa da wanda yake karrarawa yana ƙara maimaitawa. Wa qad qil, kuma an ce innaha bi isqat al mukarrara, in an cire wayanda ake maimaitawa, 4000 hadith, hadisi 4,000. Illa anna hadhihi al ibara, sai dai wannan magana, qad yandajir tahta indahum, zai yi cewa cikin wannan magana sun ƙara sakawa ƙarƙashinta a atharu sahaba, abinda aka rawaito daga sahaba wa tabi'ina tabi'ai. Wa rubbama uda al-hadith al-wahid, zai kira su a ce hadisi ne ɗaya almarwi bi isnadain hadithain, ko hadisi biyu wanda aka rawaito da isnadi guda biyu, a ce mai shi ma hadisi guda biyu, shine zai haɗu wayannan har su kai wannan adadin. Thumma inna ziyadata fi sahih ala ma fi kitabain, abin da yake an samu ƙari a cikin wannan littafi a sahih akan abin da aka samu na hadisi sahihi a cikin ƙari akan wannan littafai, ya talaqaha talibuha, shi mai neman ta zai same ta, min mashtamalat alaihi ahadul musannafat, zai samu yana hadisai akan abin da wayannan littattafan da aka rubuta al-mu'tamada, wanda ake dogara akan su, al-mashhura, wanda suke sun shahara, li a'immatul hadith, na sauran malaman hadisai, ka Abi Dawud as-Sijistani, Abu Dawud, wato hadisan sahihai zaka yi samun su a cikin Abu Dawud, wa Abi Isa Tirmizi, wa Abi Abdurrahman an-Nasa'i, wa Abi Bakr bin Khuzaima, wa Abi al-Hasan ad-Daraqutni, wa ghayrihim mansusan ala sihhatihi fiha. Saboda haka cikin Sunan Tirmizi, Abu Dawud, An-Nasa'i da Sahih Khuzaima da Daraqutni, a cikin su zaka samu hadisai sahihai wa'anda wa'annan a'imma Suka ce sahihai ne. Saboda ka in ka hada da na sahih Bukhari da Muslim, ka hada da na wayannan a'imma da suka ce nasu ala sihhatiha, to yana hadisai sahihai ne, domin a'immatul hadis ne suka ce haka. Wala yakfi fi dhalika mujarrad kaunihi mawjudan fi kitabi Abi Dawud. Amma dan kaga hadisi kawai cikin Sunan Abu Dawud, Abu Dawud din kuma bai ce sahihi ba ne, to wannan ba zai sa wannan hadisi sahihi ba ne. Mujarrad kawai dan ka gan shi a Tirmidhi bai sa shi sahihi ba, mujarrad ka gan shi a Nasa'i bai sa shi sahihi ba, sai shi malamin ya ce sahihi ne. Kuma zai yiwu a cikin Tirmidhi shi bai yi maganar shi ba, amma Abu Dawud a can ya ce irin hadisin kuma sahihi. Saboda haka da sihhaccin Abu Dawud sai a ɗauka a ce na Tirmidhi ma sahihi ne. Kun gane abin da yake nufi? Manyan malamai ke cewa hadisi sahihi, wanda ba su ba bai cewa, wanda ba su ba bai cewa. Wasa'iri ko wasa'iri man jama'a fi kitabi bayna sahih wa ghairihi, duk wanda yake ya saka hadisai sahihai da wanda ba shi ba, ba za ka ga hadisi kawai baka ga nassin cewa sahihi ba ne ka ce sahihi ne. Ana yin wannan duka don a tsare shaidan ya samu ƙofa ya shigo da sunan manzon Allah ya batar da al'umma. Domin an bar ƙofa buɗe haka, shaidan zai biyo ta wurin ya rudar da mutane. Amma sai Allah ya sa mishi mutane wanda Allah ya hayya su, ya ba su kaifin basira suka yi wannan aiki. Allah ya saka musu alheri dukansu.
Amin.
To wa yakfi mujarrad kaunihi mawjudan fi kutubi man ishtarata minhum sahih fi ma jama'ahu. Amma yakfi mujarrad kaunihi mawjudan fi kutub, amma in kaga hadis cikin littafin wanda yake ishtarata minhum sahih fi jam', wanda yake ya ce ni wannan littafi na sahihi ne, kamar Bukhari ba ya ce aljami' sahih Musnad sahih ba, ya ce littafin shi sahihi ne, kuma ya ce bai sa sai sahihi ba. To in kaga hadisi cikin Bukhari baka bukatan Bukharin ya ce maka sahihi ne, domin shi ya ce daman sahihi zai ada. So duk hadisin da gani Bukhari sahih, duk hadisin da kaga Muslim a sahih. Menene ya ce? Ka kitabi Ibn Khuzaimah, sahih Ibn Khuzaimah, wa kadhalika ma yujar fi kutub al-mukharraja ala kitab Bukhari wa kitab Muslim. Akwai kutub mukharraja, wani ne rawi, Bukhari yana da shuyukh ɗin shi, yana da mutanen da ya rawaito hadisan shi Bukhari. To cikin mu'asirin nashi ko ɗalibin shi ko ma wani ba ɗalibin shi, sai ya ce bari in bi wannan sanad na Bukhari mu haɗu da shehin shi ko wanda yake saman shehun shi, ni ma in fitar da wannan hadisin, ba lalle sai ya zo ta Bukharin ba. Shine mukharraja. To wani sun bi hadisan Bukhari duk sun fitar da mishi wani asani da wanda ba na Bukhari ba. A ko wa kitabun Muslim ka kitabi Ibn, ko ba shi ba ne? Ala kitabi Bukhari wa kitabi Muslim ka kitabi Abi Awana al-Isfirayini wa kitabi Abubakar al-Ismaili wa kitabi Abi Bakr al-Barqani. To duk wa'annan sun yi istikhraj wa'annan mukharraja akan littattafan Bukhari da Muslim wa ghayruha min tatimmatin li mahdhuf, domin su cika abin da yake an cire shi, au ziyadati sharhin fi kathirin min ahadithai, ko su ƙara sharhi akan abubuwan da yake da yawa cikin hadisi sahihi, domin cikin abin da suke ruwaitowa suna rage wani abu. Domin wanda ya duba lafazin Bukhari da Muslim, wani lokaci sun ruwaito hadisi ɗaya amma lafazin ya zama mai, to akwai wani lafazin da yake ƙara sharhin abin da suka ruwaito, amma su dan kada yayi yawa suka kirwaito shi, sai mutane su bi wannan sanadi su ɗauko wannan hadisi don ƙara sharhi ko ƙara abin da yake hadisin wancan ya rage, ko ƙarin sharhi. Wa kathiru min hadha mawjudun fi al-jam' bayna sahihain, irin wannan ana samun shi da yawa a cikin littafin nan Jam'u Sahihaini, abin da ya hada tsakanin Bukhari da Muslim, li Abi Abdullahi al-Humaidi. Wa atada al-Hakim Abu Abdullahi al-Hafiz, shi Nisaburi ya kula da biziyadati fi adad al-hadith, dan ya ƙara a cikin hadisai sahihai ala ma fi sahihaini, akan abin da ke cikin Bukhari da Muslim. Shi wayannan hadisan nan sahihai da Bukhari da Muslim yana ƙoƙarin ya kamo duk a sharɗin su, ya kawo littafi ya hada shi. Wajen ma zalika fi kitabin musamma wal Mustadrak.
Ya haɗa su a cikin littafi da yake cewa al-mustadrak. Istidrak shine wato ya riski abin da suka bari. Wa auda'ahu ma laysa fi wahidin min as-sahihaini mimma ra'ahu ala shart as-sahihaini, sai saboda kai saka su akan wanda yake babu shi a cikin wayannan, amma a sharaɗin su su biyu, ya bi sharaɗin Bukhari, ya bi sharaɗin Muslim. Qad akhraja an riwayatihi fi kitabihima, wanda suka fitar daga riwayarsu a cikin littafansu. Wa ala shart al-Bukhari wahdahu, wani lokaci ya bi sharɗin Bukhari da Muslim, wani lokaci ya bi sharɗin Bukhari shi kadai wahdahu, aw ala sharɗin Muslim wahdahu, ko sharɗin Muslim shi kadai. Wa ma adda ijtihaduhu ila tashihi, kuma lokaci shi kan shi ijtihadi bai bi sharaɗin su su bi ba, la na Bukhari, la na Muslim, la na su tare da nashi ijtihadi. Wa in lam yakun ala shart wahidin minhum, ko da yake bai sharaɗin ɗayan daga su, shi ma yana shi ijtihadi na inganta hadisai. To al-Hakim ya rasu shekara 405 abin nan hijiri, shekara 400 ya rasu. Shine ijtihadi ya ƙara wa sahihain hadisan da yake ganin ingantattu ne. To me faru? Tun da shekara 400 bayan hijira, kun ga lokaci shekaru ya yawa ko? Shi ne ce wa huwa wasul khatwa fi shart sahih. To yana da kafa mai tsawo a bin sharaɗi na sahihi, amma mutasahilun fil qada'i bihi, amma kuma yana da sassabci wurin yanke hukunci da shi. Wato ka ba da hukuncin abin da Nisaburi yana da wahala. Fal aula, me fi cancanta, an na tawassat, mu bi al'amari na tsakiya fi amri. Shi Ibn Salah yana so yi hukunci akan aikin nan da Annisaburi yi, ya ce abin da fi kyau, ko da yake akwai kafa mai wurin sharaɗin, kafa ce mai faɗi, domin ka haɗa sharaɗin Bukhari da Muslim gaba ɗaya kuma ka ce ka kawo naka. Sannan ya yi sassabci da yawa wurin hukuncin shi akan hadisi sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Sai ce ma hakama bi sihhatihi, abin da ya ce sahihi ne, walam najid zalika fi ghairihi min al-a'imma, ba mu samu wani cikin malaman hadisai ya ce sahihi ba ne. In lam yakun min qabil sahih, in dai ba ya kasance irin nau'i na sahihi ba ne, fa huwa min qabil hasan. To za a ce mai hadisi ne hasan. Za mu zo a yi ta'arifin hadisin hasan, wanda bai cika sharuɗan siha ba amma kuma ba da ifi ba. Yuhtajju bihi, ana aiki da shi, wa yu'mal bihi, ana aiki da shi kuma ana hujja da shi. Illa an tazhara fihi illa, sai dai wani illa ya fita cikin irin wannan hadisai, tujibu da'afahu, wanda za su ce za ta wajabtar da a mai da shi da ifi. Wato za a iya cewa in dai ba sahihi ba ne, bai cika sharuɗan sahihi bai, to hasan ne. Sai dai mai in wani abu ya bayyana a cikin su, to za a iya cewa da ifi ne, za a iya yi. Wa yuqaribuhu fi hukmi, abin da ke kusa da shi shine sahih Abi Hatim Ibn Hibban al-Busti. Shi ma Ibn Hibban yayi sahih Ibn Hibban, shi ma haka. Abin da ya dace da sharaɗin Bukhari da Muslim sahihi, abin da bai dace da sharaɗin su ba hasan. Amma in an ga wata illa to da ifi ne. Wa rahimahumullahu ajma'in, wallahu a'lam. To ga abin da Az-Zahabi ya ce, wannan baya cikin littafin ku, game da al-Mustadrak ɗin nan, domin shi Ibn Salah ya ce zai bi wasat, zai bi tsakiyar magana aula, maimakon ya bi wanda suka soke shi ko wanda suka ce ya yi daidai. Ya ce fil Mustadrak, shi Az-Zahabi ya ce fi Siyar al-Alam an-Nubala, juz'i na 17, shafi na 175: fil Mustadrak shay'un kathir ala shartihima. A cikin Mustadrak na Hakim akwai abubuwa da yawa wanda suke kan sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa shay'un kathir, abubuwa masu yawa, ala sharɗi ahadihima, akan sharaɗin ko Bukhari ko Muslim. Wa la'alla majmu'u zalika, in an hada duka wa'annan, thuluthul kitab, sun yi sulusin kitab, abin da ya hada sharaɗin Bukhari da Muslim ko abun nan, bal aqal, ko wasu kai sulusi ba. Fa inna fi kathiri min zalika al ahadith fi zahir, da yawa cikin wayannan hadisai a zahiri, ala sharɗi ahadihima, akan sharaɗin ɗayan su ne, au kilaihima, ko so biyu.
Wa fil batin, zahiri a sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa fil batin, amma ta ciki, laha ilal, akwai illoli khafiya wanda ɓoye, mu'athira, kuma suna taɓa ingancin hadisi. Wa qit'atun min alkitab isnaduha salih wa hasan wa jayyid. Kuma wani ɓangaren littafin nan isnadin yana da salih, ba za a ce sahih ba, amma dai salihi ne, kuma hasan ne, kuma jayyid. Wa dhalika nahwa rub'ihi, wato rubu'in littafin. Wa baqil kitab, amma yawan mafi yawan littafin manakir, hadisai ne munkar. Za mu zo a yi ta'awilin munkar, domin munkar wurin salaf yana da bambanci wurin mutaakhirin. Wurin mutaakhirin sai inda ifi ne khalafa athiqat shine munkar, amma wurin salaf a'a, ko da sahihi ne aka ga mukhalafa shi mutakarrira sai a ce munkar alhadith. Ko ina thiqat suka zo shi sai a gan shi ya khalafa su, sai a ce munkar alhadith, ko da sahihi ne shi abun nan. Yace akwai manakir wa ajaib, abubuwa masu ban mamaki. Wa fi guduni zalika ahadith nahwa 100 yashhadu alqalb bi butlaniha. Yace a cikin kuma almustadrak akwai hadisai kaman guda 100 zuciya tana ba da shaidan ba na gaskiya ba ne. Wannan Annisabori shekara 400 ya yi ijtihadin ya ƙara hadisai sahihai kawai wanda zai sa al-mustadrak ala sahihain, shi ma ya yi ce ba hadisin da zan sa sai sahihi kawai. Ya yi ijtihadi kuma ya bi nasu, amma da ya fito thulusin littafin ya yi abin da ya ce thuluthi, rubu'i kuma baina wa bain salih jayyid. Sannan kuma mafi wanda ya rage, in ka cire thuluth ka cire rubu'i, abin da ya rage ya ce dukan shi manakir wa ajaib. Sannan kuma akwai hadisi 100 wanda zuciya ma ta san kawai batil, ba daidai ba ne. Hakim an-Nisaburi, kai wa ma baluka, wa ma baluka, wani malami yanzu ya taso yana inganta hadisai, me zai sa ciki? Ajaib. Kun fahimta abin da ake? Duk abin da muke ƙoƙarin ku bar yin wannan aiki, an riga an yi muna. Ka bar inganta wani hadisi ka zo ka yi inkarin abin da magabata suka faɗa. Magabatan nan ba suna magana ba ne kawai da tashahi, son zuciya. Ba ka iya gyara alwalarsu, ba ka iya gyara sallarsu, ba ka iya gyara arziki, ba abin da za ka yi musu gyara, sai dai ka ce haza mazhab wa haza mazhab, kuma ka bi wanda ya zo maka, ka bi wanda ya me ya zo maka, shikenan. Saboda haka abin da ya faru a wannan zamani da aka ɗauke mu daga karatu da ilimi, da aka ɗauke fiƙihu, shine muka ɗunguma a wayan littattafan da suke buƙatan irin tantance wannan, muka ɗunguma a kansu. Kuma da mun tsaya a kan abin da yake ƙari a kan magabata, ba su kan magabata ba, to da da sauƙi. To amma sai zama an koya ma mutane su kan magabata da canja fiƙihu. Kwanan nan na ji wata fatawa har sai da na tura liman, domin jiki ma zai makarkata. Malami ne kuma yana da'awar sunna, ya ce abin da ya zo hadisin da ake kafara wanda ya ɓata azumin shi da gangan shi ne wanda ya jima'i. Amma da mutum ana azumi tsakar rana zai sha ruwa ko ya ci abincin shi, babu kafara a kan shi, abin da kawai zai yi ya ce astaghfirullah, ya sake azumin shi ɗaya. Wannan fatawar da suke yi shi yasa
Saurara.
Duka iliminsu gaba ɗaya ba ɗaukan shi, duka iliminsu gaba ɗaya ba ɗauka sai wanda na gaba suka yi, domin sun ɗaukan makansu ujub al-gurur. Kai yaya, wani ilimi ka mallaka mutane fuqaha daga Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam su yi ijma'i akan magana, Wani ilimi ka mallaka da za ka zo wurin mutanen da ke bin wannan ka zo ka ce wai a'a, ka ɓata wannan ilimi? Ma'anar shi ba su yadda da ƙiyas ba kenan, ba su yadda da ƙiyas ba. Alhali al'a'immatul arba'a sun yadda da me? Yan zahiriya ne ba su yadda da me? Saboda haka yawancinsu da suke kiran kansu wannan salafiyya ma yan zahiriya ne ma, ba ahli sunna ba ne, yan zahiriya ne. Domin hadisin da ya zo na arabi ne ya ce ahlaktu ahlaktu waqatu ahli fi Ramadan, nahar Ramadan, shine wai tunda a waqatu ahli fi Ramadan shikenan, in akil ne a la ya zama. To in inda suna da ma zahiriyancin zahiriya ta yi, da sai su ce in malam Bahaushe ne ya yi shi ma ba ruwan shi, domin al'arabi ne, balarabin daji ne ya zo. Koko sai mu ta ce abin mu ba komai. Sun zahiriya ma ba su iya ta ba. Allah shirya da mu. Alkhamisa, to fa'ida ta biyar, al-kutubul al-mukharraja. Wayannan kutub wanda malamai suka zo bayan Bukhari da Muslim suka ce bari mu ma mu ɗauki wani isnadi domin dalilan da za a zo a bayyana irin su wayannan, shine ala kitabil Bukhari wa kitab Muslim radiyallahu anhuma lam yaltazim musannifuha fiha muwafaqatuhuma fi alfaz alhadith bi ainiha. Da suka ce za su bi wannan littattafan, su wayanda suka yi wannan littattafan ba su ce a'a za mu dace da lafazin Bukhari da Muslim ba, a'a ba su ce ba. Min gairi ziyadatin wa nuqsan, ba za mu dace da su ba mu ce wai ba za mu ƙara ba kuma ba za mu rage ba, a'a za mu bi nasu irin sanadin mu ɗauko irin hadisin, amma in mun samu ƙarin lafazi za mu ƙara, in mun samu ragin lafazi za mu rage. Likaunihim rawaw tilka al-ahadith min ghairi jihati al-Bukhari, domin ku sun rawaito ne ba da ta jiha ta Bukhari ba wala Muslim ko Muslim. Me yasa suke yin wannan? Talaban li'ulu al-isnad, suna so su rage tsawon isnadi. Kamar in Bukhari ya rawaito daga mutum, shi wannan mutumin ya rawaito daga wani na saman shi, su kuma suna da hanyar na saman wanda Bukhari ya rawaito ga wurin wanda ya rawaito, sai su ce mu je wurin na saman mana mu ɗauko mu hadisin dan ulu, dan ayi sama da hadisi, domin hadisul ali shi ake so. Duk lokacin da hadisi yake sama kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kyau akan wanda yake me can ƙasa. To haka na fa hasala fiha ba'd at-tafawut fil alfaz, saboda haka sai ka samu hadisan da suka yi irin wannan muharraja lafazin su da na Bukhari ya bambanta. Wa hakaza ma akhrajahu al-muallifuna fi tasanifihim al-mustaqilla, haka nan duka wanda suka wallafa littattafansu al-mustaqilla, su kuma ba tare da sun kula da sanadin wani ba, ka Sunan al-Kabir lil Baihaqi, kamar wanda Sunan al-Kabir lil Baihaqi, Baihaqi ya rasu shekara hijira tana 453, hijira 458 kai ba uku ba, 58 ya rasu. Amma duk da haka zai rubuta da sanadin hadisi har zuwa annabi. Saboda haka kawai ka je abinda Baihaqi ya rawaito kuma in fara da bihi shi kadai, tsakanin shi da manzo zaka samu mutane da yawa, biyar, shida, bakwai. Yana daidai da kaman wanda Bukhari zai ruwaito tsakanin shi da annabi mutum a ce huɗu, mutum huɗu, wancan ya fi kusa. Saboda haka shekaru na ƙaruwa. Shi yasa da kana karanta littafi da ka ɗauki Mustadrak tun da shekara 400 da wani abu bayan hijira ne, a ranka ka ce in ban same shi ya haɗu da sharaɗin wayannan sahiha ne ba, to don na karanta shi a Mustadrak ba shine sahihi ba. Abin da ke ƙoƙarin gaya mana kenan. To alhamdulillah yanzu mutane sun bi wayannan littattafan sun fitar da sahihai da kuma wanda ke ba sahihai ba. Wa sharh sunna li Abi Muhammad al-Baghawi. Al-Baghawi shi kuma ya rasu shekara 516. Wa ghairihi ma mimma qalu fihi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. In sun fito da hadisin kuma sai su ce akhrajahu Bukhari al-Muslim, sai ke cewa fala yustafadu bi zalika akthara min, ba a faɗan samun fa'ida daga wannan fiye da a ce anna Bukhari wa Muslim akhraja asla zalika al-hadith. A'a, fa'ida kawai Bukhari ya fito da asalin hadisin ne, amma ba wannan hadisin ba.
Ma ihtimal an yakuna bainahuma tafawut fil alfaz, ko da yake za samu bambanci wurin lafazin hadisan da suka ruwaito, suka ce akhrajahu Bukhari da Muslim, da wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito da gaske. Wa rubama kana tafawutan fi ba'd al ma'na, zai yi ma hadisi ɗaya ne amma kuma a samu bambanci tsakanin ma'ana wanda su suka ruwaito da wanda Bukhari ya to. وقد وجدت في ذلك ما فيه بعض التفاوت من حيث المعنى. Ibn Salah ke cewa na duba na ga littattafan Bai Haƙi, na ga littattafan wayannan mutanen da suke kamar Albagawi, su ce hadisi rawahu Bukhari da Muslim amma da sanadi nasu, sai in jin samu lafazinsu daban, kai ma'ana ma daban. Duk abin da ke ƙoƙarin yi yana hazzara mu kada shaidan ya laɓe ta wayansu malamai ya shigo maka da abu da bai inganta ba. Fa idza kana al'amru fi dhalika ala hadha, in al'amarin ya kasance haka, fa laysa laka an tanqula hadithan minha, kar da ka ɗauko hadisi daga cikin wayannan littattafan wata kula huwa ala hadha alwajh fi kitab al-Bukhari aw kitab Muslim. Dan Bagawi ya rawaito hadisi kace ai yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Illa an tuqabila lafzahu, sai dai in ka hada lafazin Bukhari da lafazin Bagawi, an yakuna alladhi kharrajahu qad qala akhrajahu al-Bukhari bi hadha al-lafz. Sai dai me in ya ce akhrajahu bi Bukhari bi hadha al-lafz, to shi ma ka je ka akkada cewa lafazin ne, dan kan shaidan ya bi tashi ya shigo mana da wancan. Bi khilaf al-kutub al-mukhtasira min sahihain, amma sabanin littafan da ke an takaita sahihain, fa inna musannifiha, domin wanda suka rubuta ta, naqalu fiha alfazu sahihaini aw ahadihima, yawanci za su ɗauko lafazin Bukhari ne da Muslim, ikhtisar suka yi. In yayi kuma zai ce wa hadha al-lafz li Muslim, ko ya ce wannan hadha al-lafz li Bukhari. To ya Bukhari zai rawaito hadisi, Muslim rawaito hadisi, hadisi ɗaya, qadiyya ɗaya, amma wurin lafazin zaka samu me bambanci. Domin ulama hadith in an ce ba za a yarda a rawaito hadith bil ma'ana, to hadisin da za su rage za su yi kaɗan. Domin yadda a yi ruwaya da mana, wato wannan ya fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan, a ruwaito shi. To kun ga kenan mutanen nan sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu alheri, amma ba kaman tape recorder yake ba. Domin tape recorder yanzu Sardauna in yayi magana aka saka maka maganar shi, lafazin da Sardaunan ya faɗa ita ce zaka me zaka ji. Da ko babu tape recorder, ɗan jaridu ne kawai suke ɗauka, edito da edito, to da za ka samu bambanci a me, domin shi wanda ya rubuta maganar Sardaunan abin da ya fahimta ne zai rubuta. To haka aka yi da na manzon Allah, abin da aka fahimta, amma kaɗan sun iya riƙe lafazin, kaɗan sun iya riƙe, amma yawanci da mai ma'ana suke. Shi sa Bukhari da Muslim suke samun bambancin ma'ana. Sannan me ce aw ahadi ma ko غير أن الجمع بين الصحيحين للحميدي الأندلسي منها يشتمل على زيادة تتمات لبعض الأحاديث كما قدمنا ذكره. Shi wannan jam'a baina sahihain na al-Humaidi al-Andalusi yana da tatimmat, wato ƙari akan hadisin Bukhari da Muslim a wurin lafazi, kamar yadda aka gaya maka. Domin ko farubbama naqala man la yumayyizu ba'd ma yajiduhu fi hadith an sahihain, zai yi ko wani ya naqalo wanda yake bai iya bambantawa abin da yake ana samu a sahihain ko ɗayan daga cikin su ma, wa huwa mukhti, yayi kuskure li kaunihi min tilka ziyadat, wannan ƙarin da wannan al-Andalusi yayi, allati la yujad laha fi wahid min sahihain, wanda yake al-Humaidi yayi, sai ya ɗauko dan ya ce mai jam'a bayna sahihain, sai ya ce lafazin Bukhari ne. Misali, ka ɗauko littafin jam' bayna sahihain al-Humaidi al-Andalusi, littafin shi kake ɗauko hadisi, sai ka ɗauko hadisin da yake shi a cikin hadisin nan al-Humaidi yayi wasu ƙari a lafazin Bukhari da Muslim.
Kai kuma da kake rubuta hutuba ko wani abu, sai ka ɗauko daga wannan littafin, tunda an ce jam baina hadisai ne, sai ka ce wa rawahu Bukhari da Muslim. Alhali ko wayannan ziyadat ba sa me Bukhari kuma ba sa me. Yace kai hankali, kai hankali, kakkai irin wannan kuskure. To ya ce thumma inna at-tarikh al-madhkur, inna at-takharij al-madhkura ala kitabaini, wayannan takharij cewa abi wani sanadi a ɗauko littafin Bukhari da Muslim a ƙara maimaita wannan hadisan, yustafadu minha fa'idatan, fa'ida biyu ake samu. Ihdahuma ulu sanad, domin a rage sanad, a rage cikin Shuyukh Bukhari, a rage sanad a ji ali. Wa thaniya az-ziyadatu fi qadar sahih, ko ko a samu ƙari a iyakan kadarin wannan sahihi, lima yaqau fihi ma min al-alfaz az-za'ida wa tatimmat fi ba'd al-ahadith, domin ku za ya ƙara samun wani lafazi wanda ke ƙari ne, ko ku ƙara cika wani hadisin da yake an gutsare shi. Tasbutu sihhatuhu bi hadhihi at, wannan kuma fitar da su daga cikin irin wannan littattafai zai ƙara tabbatar da ingancin wannan ƙari. Li'annaha waridatun bil asanid thabitatu fi sahihain, domin ta zo da sanadin da yake ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, aw ahadihima, ko ɗayan su. Wa kharijatun min zalika al makhraj thabit, kuma wannan da ke fitowa ya fito ne daga mafitowa wanda ke tabbatacciya, wallahu a'lam, saboda haka Allah ne ya fi sani. Saboda haka in za ka ce rawahu Bukhari da Muslim, in za ka ɗauko shi ba cikin Bukharin ba, ba cikin Muslim ba, to ka je kai muƙaranan lafazin, domin sukan iya bin wani sanadi su ɗauko irin hadisin shi, kuma wurin faɗa sai su ce ai mu mun bi sanadin Bukhari, to ba Bukhari ya ce ba. To me yasa kullum ake ƙoƙarin jingina Bukhari da Muslim? Domin su an yadda da su da sharuɗansu da ma'rifatuhum bil rijal wa diqqa fi taharri, tsananin bin sharaɗansu. Shi yasa kullum kowa ke ƙoƙarin ya haɗa abun nan da shi. Wannan mene yake cewa? Eh?
Tai don Allah malam, naji Ibn Salah ya ce tun shekara 800 da suka riga
kada wani ya ƙara inganta hadisi.
Inganta hadisi
bayan wanda malaman hadisai suka inganta. To sai naga Sheikh Albani yana inganta hadisai ba yau shekara 800 da kafin wannan magana. Shin hadisan da yake ingantawa yanzu waɗanda ba salaf ba ne suka inganta, ya matsayinsu? Don Allah a taimake ni a yi mun bayani saboda na samu shubaha. Wato abin da ake ƙoƙarin cewa, Sheikh Albani, Allah ya mishi rahma, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
A wannan asar ya ƙara yin allura na ulumul hadith, na inganta hadisai da sai hadisai. Hadisin da ya inganta wanda magabata sun inganta shi, to ingantacce ne dama. Hadisin da ya inganta waɗanda magabata sun yi shuru ko ba su inganta ba, yana nan shurun shi kuma yana nan ba inganta shi ba. Shi yasa muke ma mutane faɗa, kar ku ce sahahu Bukhari ka zo ka sa faɗa cikin me al'umma, domin ijtihadin mutum ne da ma su masu hadisin sun ce kada yayi. Eh? A'a, wanda ya ayi asaba fi kathir, za a ce yayi da yawa waɗanda an riga an yi, kuma in ka duba ɗariƙar tasihin shi yana bin maganan magabatan ne, amma in yi tashihin nashi bi itibarin sanad kawai ya inganta hadisin da ba ingantacce ba, to ba abin shi, ba abin shi. Misali zan iya baku misali, ban san na mance ko yana cikin su, amma a cikin mutaakhirina akwai wata sallah da ake kira salatu tasbih, ko? Ibn Taymiyyah an tambaye shi sai ya ce kai, wannan sallah bata inganta ba. Dan me? Ya ce sallah irin wannan mai tasbihai mai yawa, mai daraja, mai haka falala mai yawa, a ce Abu Hanifa bai santa ba, Malik a Madina bai san shi ba, Shafi'i bai san shi ba, Ahmad, ya ce ya ishe ka kasance a bata me?
Salatu tasbih tana cikin Bukhari? Ba. Tana cikin Muslim? Babu. Tana cikin wani a'imma da ya ce sahiha ce? Babu. To kaga da rigiman wayansu rigima fa sun je sun kwakulo sallar da babu sun sa ka yi. To wani zai ce to ai sallah ce, a'a, to ai kai sallar da aka sani an ce raka'a biyu ta filjir ta fi duniya da abin da ke cikin ta ko? To kai ta yin raka'o'in nafilolin da aka sani mana. Koko me yasa zaka je abin da yake kun gana tsoron shedan ne kada ya shigo ibada, kana bautawa shedan. Saboda haka sun yi ta yin haka irin wayannan tasihat da babu. Akwai irinsu da yawa, har kuma wani yana shafan aqida ba, kamar hadisin a'ma, hadithul a'ma wanda yazo ya Allahumma inna nas'aluka bi jah Muhammad ko wani, duk wani hadisan ba ingantattun hadisai bane. In a cikin musulunci akwai hadisin da zaka karanta makaho ya dawo da ido, abun wasa ne? Isa cikin ayoyin shi wa yubrihul akmaha wal abras wa yuhyil mauta, warkar da makaho abu ne wasa? A ce warkar da makaho hadith Bukhari bai ruwaito shi ba, Malik bai ruwaito shi ba, Muslim bai ruwaito shi ba. Yanzu ma yake cewa al-mustakhraja abla Bukhari wa Muslim, wanda an bi sanadin su ne fa, an bi malaman su ne fa, yake cewa a kakka yadda sai kaga ya dace da lafzin wa. To balle ma wanda ba su san shi ba, ba su raito ba, ka zo ka yaɗa shi duniya domin a cikin shi akwai lafzin neman wani abu da jahin wani. Kun fahimta yanzu? Su ɓata maka sallah, su ɓata maka aƙida, su ɓata maka duk da wayannan hadisan, amma malamai sun yi tsayin daka don kare mutane kada wannan ƙofa da annabi ce haddithi anni wala haraj, kada wannan ƙofa shaidan ya shigo ya ɓata mana ibada. Shine wanda muke karantawa yanzu. Kuma abun mamaki shaidan haka duk da haka sai da ya ruɗa wayansu. Kun ga shi Sheikh Albani, Allah ya ji kanshi, kuskuren da ya babba, baban shi a Hanafi ne. To shi kuma sai ya ɗauki wannan hadith hanyar fiqhul hadith, alhali su ma'abotan hadisin sun ce mu mun kulle babin ka ɗauki wannan mazhab, ka dogara akan abin da muka dogara akan shi. Misali yanzu in ba za mu iya dogara akan abin da a'imma na hadith suka inganta ba, ba za mu iya ba, bai ishe mu ba, su ba ya ishe su ba, to abin da ya ishe su kai ma ya mai ya ishe ka. Domin ka buɗe babin tashihi ba wuya shi ɗan kuma da manakir da ajaib da maudu'a duk za su me, duk za su shigo. Shi yasa aka hana siyana li sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina muka tsaya? Saboda haka abin da yayi bai kamata ya canza fikihun kowa ba. Shi yasa malamai mutarassikhuna fil ilm wanda suke Hanabila da Hanafiya da wannan duk ba sa ɗaukan wannan tasiha din shi. Amma me abin da yayi ya ƙara ma mutane alluran cewa fa hadisi ba kowane kawai dan an ce annabi ya ce ba kawai a yi imani da shi, sai an ga sahihi da da'ifi. Yayi silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa asaruha sayyi fi al-ummah al-muhammadiyya, ummah al-muhammad wa ummah al-muhammadiyya. Hadisai da'ifai da wanda na ƙarya ne da kuma abin da suke kawowa na ɓata al'umma. Yayi wanda yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma abin da muke ƙari akan ƙarin shi shine lokacin inganta hadisai ya wuce. Lokacin inganta hadisai ya wuce. Kada wani ya inganta hadisai ya zo ya raba wannan al'umma. Ina ƙara nena ta muku, raba umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Aikin ka zai iya kyau, yayi komai, yayi daidai, kuma ka tsallake sirat, sai an zo shan kautsar sai a ce ayin wuta. Dan me baddalu wa ahdathu, kuma raba al'umma ce.
Saboda ka raba wannan al'umma ba abu ƙaramin wasa ba ne. Sannan duk cikin umarnin da Allah yake yi domin hujja a musulunci shine muhkamul kitab, sunna sahiha thabita, ijma' al-ulama, su ne iyakan ƙurewa hujja. To Qur'ani ya zo hujja wadiha, wala tafarraqu wa tasimu bihablillah wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا. Duk Allah ya zo ya bayyana muna da yare wanda kowa ya sani, al'umman nan ba a yadda wani ma innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum. Kai annabi fa in sun rabu ba ruwanka da kowane ɓangare, in dai sun rabu ba ruwanka da kowane ɓangare. Sannan ga sunna, la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zo kafirai, wala takhtalifu. Wani kuma annabi ya ce kuma mamira wa in kana muhiqqan, ko kana da gaskiya ka kai musu. A wani wuri ma ya ce za ka yi wani zamani fitina ta barke tsakanin musulmi suna kashe juna, kai in wani musulmi dan uwanka ya zo zai kashe ka, ka zama kaman Habil, kamar Habil dan Dawud dan Adam. واتل عليهم نبأ ابن آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. Kaza haka in za kashe ni ba zan kashe ka ba. Yace in kana da takobi ma ka samu dutse kai ta bugun dutsen har sai ya dallashe, dan kakkaji ranka ya ce ka kashe musulmi. Shin yana so al'umman nan ta rabu? To ya za ka zo da abu zaton zato, zaton zato, kuma ka liƙe ka ce shi ya ce, kuma ka zo da shi ka raba al'umma. Abinda dama ko dama shi ya ce fa, ko da annabi ya ce fa, dan shi dai magana shi wallahi ba zai ce Allah ka sa mutum wuta ba. Kai mutum ne ma ya saba, ya yi shagiya, ya yi zina, ya yi kaza, ya yi kaza, annabi in ya ga akwai misƙala zarra na imani, annabi zai ce ya Ubangiji a ceci wannan daga wuta, a cece shi daga wuta. Abin da ke ƙoƙarin nuna muku nan, bin magabata in kuskure suka yi Allah ya yarda da kuskuren nan, in ka bi shi baka da laifi. Amma in ka ce ba za ka bi su ba, kai za ka yi naka binciken, to tabbas shaidan ya samu wurin da zai karkatar da kai. Kalli malamin to da ya zo yana cewa jama'a, in ka ci abinci da rana ko kai wani abu babu kafara. Daman mutane na tsoron azumi don menene? Ba sakaci da shi. Domin na je kuskure baki sai na tabbata na matso wannan ruwan na zubar da shi don kan sha mai, don tsoron mai, don tsoron kafara. Ya zai ci ku sha ba komai, wai ba komai, wai laifinka kawai ka ce a'udhu billahi astaghfirullah shikenan. Me ya kai shi haka? Warware abin da magabata suka yi, yana neman bincike, ya ga hadisi, hadisin arabi abin da ya auka wa iyalin shi ne, ya auka wa iyalin shi. To musulmi fasiki da ya auka wa karuwar ba iyalin shi ba fa, azumin ya ɓaci? A'a, tambayar za a yi. Eh? Tunda ba aure ba ne. Ku tambaye su. Allah shirya da mu. To fa'ida ta shida, ma asnadahu al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah fi kitabaihima bil isnad al-muttasil. To duk hadisin da Bukhari da Muslim suka jingina shi da isnadi muttasil wanda yake ya haɗu sahihi, wa zalika alladhi hakama bi sihhatihi, shine hadisin da shi Bukhari da Muslim suka ce sahihi ne bila ishkal. In ya ce Bukhari an fulan an fulan an fulan anin nabi, shi Bukhari shi yake nufin, tunda ya ce al-musnad as-sahih, shi yake nufi sahihi ne. Wa amma al-mu'allaq, To wani lokaci Bukhari ne zai ce wa qala fulan, qala Malik, allazi huzifa min mabda'i isnadihi, daga farkon isnadin an cire wahidun aw akthar, an cire mutum ɗaya ko wanda ya fi haka. Wa aglabu ma waqa zalika fi kitab Bukhari, ko da yake abin ya fi yawa ne a littafin Bukhari, wa huwa fi kitab Muslim qalilun jiddan, Muslim a wurin shi qalil ne ya ce qala fulan. Fa fi ba'dihi nazar. To shin tunda mu'allaq ne bai da sanad, kuma Buhari bai ce in na ruwaito mu'allaq ina da isnadin shi sahihi ba ne, bai ce ba, kawai ya zo shi mu'allaq. Fihi ba'dihi nazar. To akwai abun dubawa nan. Sai ce yambagi an naqul, me ya kamata mu ce? Ma kana min zalika, wanda ya kasance irin wannan mu'allaq wa nahwihi da irin shi, bi lafzi fihi jazm, a lafazin da ya ruwaito shi ya koyi rubuto shi akwai tabbatarwa wa hukum da hukunci bihi da hukum bihi ko alama allaka anhu, akan abin da ya ruwaito shi an liƙo shi a ciki. Fa qad hakima bi sihhatihi anhu, to lalle an yi hukuncin da cewa sahihi ne daga gare shi, shi wannan da ya taliki akan shi. Misaluhu qala rasulullah kaza wa kaza. Buhari kawai ce qala rasulullah, bai gaya ma isnadi ba, shine daga shi sai rasul. Kaza wa kaza, wa qala Ibn Abbas wa kaza, qala Mujahid, wannan Mujahid tabi'i, kaza, qala Affan kaza, qala al-Qa'nabi kaza. Wannan yana cikin ɗaliban Malik. Wa rawa abu, yana cewa ma qala Malik da yawa cikin Bukhari, qala Malik. Wa rawa Abu Hurairah kaza, ko Abu Hurairah rawaito kaza, wa ma ashbaha dhalika min al-ibara, da irin wayannan maganganu ibarori. Fa kullu dhalika hukmun minhu ala ma dhakarahu annahu bi annahu qad qala dhalika wa rawahu. To hukuncin shi akan ma zakarahu, abin da ya faɗo daga wannan mutumin da ya rawaito, bi annahu qad qala zalika, lalle cewa ya faɗi wannan abun, warwahu kuma ya rawaito shi. Falam yastajiza itlaqa zalika illa idza sahha, domin bai halatta yayi itlaqin ya ce Abu Ibn Abbas ya ce, illa idza sahha, sai din ya zama ingantacce inda hu a wurin shi, zalika inda hu. Kuma idza kana alladhi allaqa alhadith anhu duna sahaba, in dai ya kasance ba sahabi ba ne, fal hukmu bi sihhatihi yatawaqqafu ala ittisal sanad bainahu wa bain sahabi. To ya danganta a gani shin wannan da yi ta'aliki da shi tsakanin shi da sahabi Annabi Muhammad, domin sahabai adilai ne, wannan sanadin ya inganta? In bai inganta ba to ba ingantacce ba ne. Wa amma ma lam yakun fi lafzihi jazmun wa hukmun, wanda yake kuma lafazin shi ba tabbatarwa da kuma hukunci, mislu ruwiya, ya ce ruwiya anin rasul kaza wa kaza, kun ga an ruwaito ba jazm da hukunci cewa annabi ya ce kaza wa kaza, aw ruwiya an fulan kaza, ko ruwaito daga wani kaza, aw fil babi an nabi, ko a cikin wannan babi daga annabi kaza wa kaza, an samu kaza da kaza. Fa hadha ma ashbahu min al alfaz, da irin wannan da lafazozi, laysa fi shay'in minhu hukmun minhu bi sihhati, babu wani abu da ya nuna cewa Bukhari ko Muslim yayi hukunci cewa ingantacce ne. Zalika amma zakarahu anhu, ya inganta daga wanda ya ambato daga gare shi. Lanna mithl hadhihi al-ibara, domin irin wayannan maganganu tusta'mal, ana amfani da su fil hadith ad-da'if aidan, ana amfani da su a da'ifi haka nan. Wa ma zalik, in duk da haka, fa iraduhu lahu fi athna'i sahih, cewa ya ruwaito shi cikin littafin da ya ce sahihi ne, mush'irun, yana sa mutum ya ji kamar bi sihhatihi, cewa ingantacce ne, asali wato asalin shi yana da inganci. Ish'aran yu'nasu bihi, wato ji wanda yake ana samun natsuwa da shi, wa yurkanu ilai, kuma ana karkata zuwa gare shi. Domin me? Wallahu alam. Domin me? Littafin shi ne ya ce sahihi zai sa. In Buhari ya ce qala Malik, to ka san akwai abun da yake ya sani cewa sahihi ne. Kuma in ya ce maka wa ruwiya an Malik, an ruwaito daga Malik, tunda da littafin sahihi ne, duk da haka tunda da sahihi ne zaka ɗauka sahihi ne. Kun ga malaman hadisai duk yadda suka yi suna kare Bukhari da Muslim ko? Amma abu mamaki, balagat na Malik, Malik zai ce balagani an fulan, balagani an fulan, zai ce la nuhibbu hadhihi balagat, eh, ba ma son balagat.
Shi yasa Ibn Abdul Barr da yake Maliki ne, sai ya bi shi kuma bil da istikhraj, ya bi sanad duk inda Malik ya ce balagani fulan, sai ya biya mai sanadi ya nuna ittisalin wannan da maganar Malik, dan ya nuna balag ne a wurin Malik amma yana da sanadi. Kun gane? Amma ba su karɓa wancan a can, amma wurin wayannan shehunansu suna karɓa. Thumma innama yataqa'adu min dhalika an shart as-sahih qalilun. Abinda yake suke farotowa da siga na tad'if kamar ruya, wanda yake na zauna daga zama ya cika da sharadin sahih, qalil kalkadan ne. Yujadu fi kitab al-Bukhari fi mawadi'a min tarajim al-abwab. Ana samun cikin littafin Bukhari lokacin da yake tarjama na babi, duna maqasid al-kitab, amma ba abin da shi littafin yake nufi ba, tunda yana nufin aqwalir rasul wa sunanihi wa ayyamihi da wannan. Wa mawdu'ihi alladhi yush'iru bihi ismuhu alladhi sammahu bihi, kuma ba wurin da maudu'in shi littafin ba a cikin irin tarajum babi kaza babi kaza. Wa musammahu bihi wa huwa al-jami' al-musnad. Littafin Bukhari shine wanda ya tattara al-musnad, wanda yake sanadi sahihi ingantacce, al-mukhtasar wanda aka takaita, min umuri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sunanihi, da sunnonin shi, wa ayyamihi, da kuma kwanakin shi, wato sirar shi. Wa ila al-khusus alladhi bayyanahu yarja'u mutlaq qawlihi, da kuma abin da yake banta wanda muka bayyana. To mutlaq qawlihi in ya ce ma adkhaltu fi kitabil jami', ban saba cikin littafin jami' illa ma sahha, sai abin da ya inganta, ya nuna kenan za a karkata cewa duk wayannan abubuwan sahihai ne, sai yan kaɗan wanda yake ya ce yan kaɗan a wurare kaɗan a cikin tarajum. Amma in hadisi ne ingantacce sahihi musnad, to sahihi ne. وكذلك مطلق قول الحافظ أبي نصر الويلي السجزي wannan daga Sijistan, Afghanistan. Ajma ahlul ilmi wal ahlul ilmi ko al-fuqaha wa ghairihim, matanin mabotan ilimi da fuqaha wa ghairuhum sun yi ijma'i ala anna rajulan, da mutum, law halafa bi talaq, ya ce matar shi ta saku, ba dai matata ba ne, anna jami'a ma fi kitab al-Bukhari, duk abin da ke cikin Bukhari, mimma ruwiya anin nabi, wanda aka ruwaito daga annabi, wato muttasil, hadisi muttasil, qad sahha anhu, lalle ya inganta daga annabi. Sahha ya ce fa ba tabbata ba, domin ce ya ce maka fi sahihi wanda ifi me, saboda haka zaka yi rantsuwa wallahi duk abin da ke cikin Bukhari sahihun ne, eh, rantsuwa ka tayi. Amma ba za ka yi rantsuwa ka ce duk abin da ke cikin Bukhari ba huwa ala haqiqatil amr, la, domin i'tamadu adh-dhahir lalme lal qat'i. Wa rasul sallallahu alaihi wasallam qala la shakka fihi annahu la yahnathu, cewa malamai da fuqaha sun ce to wannan bai karya rantsuwar shi ba. Wal mar'atu bi haliha muttashi, ko tana nan fi habalatihi, tana nan cikin ragashi, wato bai sake ta ba. وكذلك ما ذكره أبو عبد الله الحميدي في كتابه، هكذا أبو حميدي يجي لتابن شي الجمع بين الصحيحين، من قوله لم نجد من الأئمة الماضيين، بمسامو إما وند سكا غشي، رضي الله عنهم أجمعين، الله يردد سدكن سو، من أفصح لنا في جميع ما جمعه، wanda ko ya bayyana mu a cikin duk abun da ya hada shi bisaha, illa hadaina imamain, sai dai wa'annan limamai guda biyu. Wato babu wani malami wanda ya ce wani ya tala littattafai wanda yake babu wani abu sai sahihi, sai wa'annan malamai guda biyu. Fa inna mal muradu bi kulli zalika, me ma'anan shi? Maqasidul kitab wa mawdu'uhu, abunda littafin ya nufa da kuma maudu'in da yake yi, wa mutunil abwab, da kuma abubuwa da ya zo cikin babi, duna tarajim, banda sunan babin, banda subject din, wa nahwiha, da makamancin su, li'anna fi badiha ma laysa min zalika qat'an, domin wani daga cikin babin laysa minhu qat'an, baya nan daga cikin sahihai. Misal qawli Bukhari, babu ma yuzkaru fil fakhdhi, abin da ake faɗa game da cinya. Wa yurwa an Ibn Abbas, ana ruwaitowa daga Ibn Abbas irin wannan misali. Wa Jarhadin wa Muhammad ibn Jahash an annabi sallallahu alaihi wasallam al fakhdhu awra.
Cewa cinya al'aura ce. Wa qawluhu fi awwali babi min abwabil ghusl, da kuma abin da ya faɗa farkon babi na wanka. Wa qala Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam: al-haqq Allahu ahaqqu an yustahya minhu, Allah ne fi cancanta da ayi aji kunya daga gare shi. Fa hadha qat'an, wannan laysa min shartihi, ba cikin sharadin ma Buhari, kuma ba cikin maqasid din shi da maudu'in shi. Walizalika lam yuridhu al-Humaydi, wal Humaydi bai kawo shi ba fi jam'ihi bayna sahihain, a cikin wayannan littafai da hada tsakanin sahihi guda biyu na Muslim da Bukhari. Fa'lam zalika fa innahu muhimmun khafin, kasan haka fa, domin wannan abu mai muhim ne, khafin, amma koyi yake. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Asabi'a, bukhari da sahihi. Fa'ida ta bakwai: wa idan taha al'amru fi ma'rifati sahih, to inda al'amari ya je cewa ba a sanin sahih illa ma kharrajahu ala imma, sai abinda shugabannin malaman hadisai suka fitar da shi fi tasanifihim, a littattafansu alkafila, wanda suka kafil bi bayani zalika, wanda ta tabbatar muna da bayanin cewa sahihi ne. Kun ga yana ta maimaitawa maganganun shi ko? To kama sabaka zikiru, kamar yadda na faɗa, falhajatul masa, saboda ka buƙata wadda take tana da mai tsanani, ila tambihi, ayi tambihi ala aqsamihi bi itibari zalika. Dole mu gaya muku yadda aka kakkasa hadisai kenan dole. Ibn Salah a kullum kowace fa'ida sai ya ilma da cewa wa sai a imma suke inganta hadisai. Wayansu da suka je wannan fa'ida ta biyu da ya ce ba inganta hadisai bi itibarin sanad, wayansu malamai masu sharhi sai ku ga su ce a yi tara da alaihi falan wa kaza wa kuma ba haka yake nufi ba. Kai, mutumin nan abin da yake nufi ne ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya karrara, ya karrara, ya karrara, kuma ku ce wai ba haka yake nufi ba. Wai ku fi mutane jin larabci? Wai ka ga magana kuru-kuru sai ce ba haka yake nufi ba, a wane fulan ya ce. To shi wancan fulanin ai duna fulan, haka suke. Ba wani abu ne wallahi, kuma shaidan ne, ba wai da gangan ba, shubha. In kaga mutum ya ɗauki bid'a ya riƙe ta, wani wallahi da gaske yake yi, amma shaidan ya ruɗa shi, ya samu shubha. To haka yake sa musu. Abinda muke cewa abu ne mai sauƙi fa, ba ana sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a'a, ana mai kare su ne. Wannan duk yaƙin da ake na kare su ne don ka a ba shi ɗan ƙofa ya shigo. Allah shirya da mu. Saboda haka ya tartibin hadisai yake: fa awwaluhuma sahihun, hadisi sahih, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim jami'an. In hadisi Bukhari da Muslim sun fito da shi jami'an, kuma a sahuha cikin su ma wanda lafazin shi ya zo mai ɗaya, to wannan shine hadisi wanda fi kyau. Wa thani sahihun infarada bihi Bukhari ay an Muslim. Na biyu hadisi wanda fi inganci shine wanda Bukhari shi kadai rawaito, Muslim bai rawaito ba. Wa thalith sahihun infarada bihi Muslim an ay an Bukhari. Hadisin da Muslim ya rawaito, Bukhari bai rawaito shi ba, shine na uku. والرابع صحيح على شرطهما لم يخرجا. Hadisi ne sahihi aka bi sharaɗin su su biyu, wato sharaɗin mutanen su, domin Buhari ya rawaito daga wayannan mutane, sai aka samu wayannan mutanen sun rawaito wani hadisi a wani wuri wanda Buhari da Muslim bai rawaito ba, tunda dai an san su, an san malaman su, an san ɗaliban su, kuma sun rawaito, za ce ala shartihima. To shine na huɗu. Khamis sahihun ala shart al-Bukhari lam yukhrijuhu, ko wani wanda ya fito da hadisi a sharɗin Buhari, ba sharɗin Muslim da Buhari ba. As-sadis, nabi na shida, sahihun ala sharɗi Muslim lam yukhrijhu, wanda yake sharaɗin Muslim amma Muslim bai fitar da shi ba. As-sabi sahihun inda ghairihima, hadisi ne sahihi ba a same shi a Bukhari ba da Muslim, kuma ba a same shi a sharaɗinsu ba, walaysa ala sharɗi ahadin minhum, na Bukhari da Muslim, shine hadisi na martaba na bakwai na ƙarshe wanda a imma fa suka ruwaito, wanda a imma suka fito ruwaito.
To yau kamar mai tambaya na Albani ya rawaito, a ina za mu sa shi? Martaban sha ina? Bai da aji.
Bai da matsayi.
Bai da mashi. To yau za ka ɗauki wannan hadisin da bai da matsayi ka zo ka raba tsakanin mutane?
Bai yiwuwa.
Shi yasa malaman nan da kuke gani sun sauya hadisan, shi sa suka bar mutane kowane akan mazhabin shi. Allah ya shirya da mu. Hadhihi ummahatu aqsamihi, wannan shine manyan wa alaha al-awwal, mafi ala hadisi shine awwal, wa huwa alladhi yaqulu fi ahli al-hadith kathiran sahihun muttafaqun alayhi, wato Bukhari da Muslim. Wa yutlaquna dhalika ya'nuna bihi ittifaq al-Bukhari wa Muslim. In ka ji an ce muttafaqun alayhi, wato Bukhari da Muslim, la ittifaq al-umma alayhi, amma ba ana nufin al-umma suka ittifaqi ba, lakin akwai istidraki. Ittifaq al-umma alayhi lazimun min zalika wa hasilun ma'ahu. In an ce muttafaqun alayhi ana nufin Bukhari da Muslim, amma duk da haka kuma ya lazimci cewa al'umma ta yarda da su, domin al'umma ta yarda da Bukhari kuma ta yarda da wa? Ashe al'umma ma ta yarda da shi. Da an ce muttafaqun alayhi kenan bil lazim ba bil nas ba, cewa al'umma ta yarda da shi. Littafaqi al'umma ala talaqqi mattafaqa alayhi bil qabul, domin al'umma ta yarda cewa duk abin da suka haɗu su biyu suka ce sun ruwaito shi, to al'umma ta yarda da shi. Wa hadha al-qismu jami'uhu maqtu'un bi sihhatihi, duka wannan an yanke da cewa sahihi ne. Wal ilmu al-yaqini an-nazari, sannan kuma yana ba da ilimi yaqini amma wanda ake fahimtar shi, nazari ne. Waqi'un bihi, ya kuma auku da shi. Ilmul yaqini zai zo yayi bayani a nan, kuma wannan babin yana da muhimmanci. An-nazari waqi'un bihi khilafan liqawli man nafa zalika. Akwai malaman su ce a'a, muttafaqun alaihi, eh mun yadda, amma dai yufidu dhann, yana bayar da zato ne ba yaqini ba. Wasu malamai muhtajjan, me hujja su? Bi annahu la yufidu fi aslihi illa dhann, domin asalin shi bai bayar da cewa zanni ne. Inna ma talaqqat al-ummatu bil qabul, amma umma ta riƙe shi ne, ta karɓe shi, li annahu yujibu alaihi al-amal, domin yajibu alaihim al-amal bil dhann, domin amfani da zato ya wajibci al'umma. Wa dhannu qad yukhti, amma an ce abu zanne zai yi kuskure. Sai Ibn Salah ya ce wa qad kuntu amilu ila hadha, da nakan bi wannan ra'ayin cewa zan ne ba ilmi yaqin ba, wa ahsabuhu qawiyan, kuma ina tunanin wannan hujja ce mai ƙarfi. Thumma bana li, sai daga baya bayyana gare ni, annal madhhab alladhi ikhtarnahu, cewa yaqini ne wannan mazhabin da na zaba, awwalan huwa as-sahih, shine sahihi. Na ɗaya nan kun ga an samu mazhabi biyu a game da itibar hadisi muttafaqun alaihi, hal yufidu al-yaqin aw la yufidu al-yaqin, ko akwai mazhab nawa? Masu inkarin mazhab ya za su yi? Hadisai ma akwai mazhab, dole sai me sun zaɓi ɗaya. Li'anna zan me ce? Domin zato, man huwa ma'asumin min al-khata, zato daga wanda Allah ya kare shi daga yin kuskure, la yukhta, to ba zai kuskure ba. Wal ummatu fi ijma'iha, in umma kuma ta yi ijma'i, ma'sumatun, Allah ya mata isma min al-khata, daga yin kuskure. ولهذا كان الإجماع منبني على الاجتهاد. Wannan ijma'i an gina shi ne akan ijtihad, hujjatun maqtu'un biha, hujja ce wadda ke ana yankewa da ita. Wa akthar ijma'an ijma'at ulama kazalika, mafi yawan malamai suna ijma'i akan wannan nukta. To wa hadhihi nuktatun nafisatun nafi'a, to wannan nukta wa ko ilimi ne nafisa mai tsada, nafi'a mai amfani. Wa min fawaida, mai fa'idanta, alqaul bi anna man farada bihi al-Bukhari wa Muslim, duk abin da Bukhari da Muslim suka keɓanta da shi, mun daraja fi qabili ma yuqta'u bi sihhatihi, aw Muslim, duk abin da Buhari ya keɓanta da shi, aw Muslim ko Muslim, mun darajun ana sa shi fi qabili ma yuqta'u bi sihhatihi, abin da ke ana yankewa cewa sahihi ne, li talaqqi al-umma wa kullu wahidin min kitabaihima, domin al'umma ta riƙe Bukhari da Muslim bil qabul, sun yadda, ala wajhi alladhi fassalnahu, akan yanda muka bayyana muku, min halihima, domin halin su, fi ma sabaka, gaban da ya gabata. Siwa ahrufin yasira, sai dai wa'ansu hadisai kaɗan, takallama alaiha ba'du ahli naqd, Wasu masu naƙadin hadisi sun yi magana da su kal huffaz min al huffaz, daga na hafizan Qur'an, hafizan hadisi, ka Daraqutni, kamar Daraqutni wa gairihi, domin sun ce akwai wasu hadisai wanda ba su inganta ba. Wa hiya ma'rufatun inda ahli hadha sha'ani, wannan hadisan kuma an san su wurin ahli sha'ani, wallahu alam, Allah ya sani. Kun ga nan Daraqutni akwai hadisan Bukhari da Muslim, duk da wannan maganan ya ce a'a, ba su inganta ba, duk da wannan magana. Domin Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah. Me Qur'ani ne kadai, Qur'ani ne kadai babu kuskure da ke shiga shi, la yatil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, shi kadai. Daraqutni da sauransu sun fitar da hadisai wanda yake ba su inganta ba a cikin Bukhari. Amma me shi wannan mazhab ɗin nan da yake kan shi ya dawo kan wannan cewa yaqini ne. Akwai abin da Imam al-Haramain, ka sa shi a website za ku ga abin da ya faɗa. Qala Imam al-Haramain fi kitabihi al-Burhan fi usul al-fiqh, sunan shi Abul Ma'ali Rukunuddin Abdul Malik bin Abdullah bin Yusuf bin Muhammad al-Juwaini, Imam al-Haramain, ya rasu shekara hijira tana 478, babban malami ya Shafi'i. Mas'ala ta 545 ya ce zahabat al-hashawiyyah min al-Hanabila wa katabat al-hadith. Al-hashawiyya min al-Hanabila, hashawiyya wata firqa ce, wasu malamai ne na Hanabila. Su suna cewa duk sifofin Allah a bar su, ba wai ka musu tawili ba cewa Allahu a'lam biha. A'a, in Allah ya ce yana da hannu, eh, kamar yadda zaka sawwara hannu haka Allah ke da hannu. Wato hashwi, wato sun sa wa Allah jiki. Saboda haka yadda Allah ya ce yana da idanu, yana da hannaye, yana da kadam, yana da abubuwa, kaga in ka sawwara kaga suran me mutum ko? To akwai malamai daga cikin Hanabila don tsananin riƙe nassin su ce a'a, haka ne zaka yi tunani. Amma mafi yawa Hanabila da Malikiya da wannan laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir ko, in Allah ce yana da hannu, yana da hannu, amma ya hannu yake la ba mu sani ba. To shine Imam Juwayni yake cewa zahabat al-hashawiyya min al-Hanabila wa katabatul hadith, da masu rubuta hadisai, domin malaman usulul fiqh su kuma yadda suke ganin duk wayannan qawaid na ulama hadith in ya zo game da ya shafi usulul fiqh, domin ya zo maganan yaqin wa dhann ko, wannan mabahis ne na usulul fiqh, ba mabahis ne na hadisi ba. Wa katabatul hadith ila anna khabarul wahid al adl, labarin da wani adili zai ba da, yujibul ilm, yana ba da ilimi. Wa hadha khizyun, hadha khizyun, wani abin kunya ne. Wala yakhfa mudrakuhu ala dhi lubbin, riske fahimtan haka ba zai wahala ba, ba zai koyu ba akan mai hankali. Fa naqul, bari mu ce li haula, ga su wayannan da suke cewa abu zanni a ilmu hadisin da aka rawaito shi ahad yana ba da ilimi. Fa naqul li haula atujawizuna an yazilla al-adl, kun yadda cewa wanda yake adili ne bai iya yin tuntube? Tambaya, bai iya kuskure, bai iya tuntube? Allazi wasaftumuhu, kamar da kuka faɗe shi, wa yukhti, kuma ya kuskure. Fa in qalu la, in sun ce a yana iya yi, kana zalika buhtan wa hitkan wa khirqan li hajab wa hijab al haiba. Shi Aljuwaini yana da tsanani wurin magana, da shi da Ibn al-Arabi da Sheikh Albani suna da tsanani ga mukhalif. Ya ce to in kun ce eh yana iya yin kuskure, ah to in yana iya yin kuskure, wannan buhtan ƙarya, wa hitkan kuma kece da ya kece hijabin haiba. Da muna ganin ku da haiba da wasu malamai, da kuka yi wannan magana sai muka gane ba ku da wata haiba. Wala hajata ila mazidil bayan lahu, ba mu buƙata mu ƙara wani bayani. Wal qawl qarib, amma bari mu faɗi wani magana fihi, anna qad zalla min ar-ruwat, da yawa daga wanda suka yi ruwaito sun yi kuskure, sun yi tuntube, sun yi talalabiya, wal athbat, mutane tabbatattu, Jam'un, mutane da yawa, la yu'duna kasra, dan kuskuren su ma ba iya adadin wanda suka yi. Walau lam yakun al-ghalad, da kuma yin kuskure bai zama mutasawwiran ana iya sawwara shi, lama raja'a rawin, da ba samu rawi wanda ke adili ba, raja'a an riwayati, ya dawo kuma bayan ya riwaya ce a bai ba. Ko Abu Hurairah yayi ruju an riwayati, ashe na farkon yayi mai kenan kuskure, ashe suna kuskure. To in ana kuskure, in ihtimal kuskure ya zo, ya zaka ce ilmul yaqin? Yace wal amru ko bi khilafi ma takhayyalu, wal amri saɓani yanda suke ganin shi. Fa idza tabayyana imkanul khata, inda yayu za a yin kuskure, fal qata, a yanke bi sidqi, a ce gaskiya ne, ma'a zalika muhal, tare da wannan bai yiwa. Thumma hadha fil adl, sannan kuma ana magana adalci, al adl fi hadha, al adlu fi ilmi Allah, adilin mutum yana cikin ilimin Allah ta'ala. Wa nahnu la naqta'u bi adalati wahidin. In an ce wani adili ne, eh, zahiri ne fa, amma sanin adili ne yana wurin wa? Ko ka ce adili ne, ba ana nufin wai qat'an adili ba ne. Dan me? Bal yajuzu an yadmura khilafa ma yuzhir, zai iya koye abin da bai bayyanawa. Wala muta'alliqa lahum, to ba su da abin da za su iya riƙe da shi, illa zannihim, sai dai zanan su, annal khabarul wahid, labarin mutum ɗaya, yajibul amal, yana wajatar da aiki. Wa qad takallamna alayhi bima fihi muqtani' aw muqni'. Lalle mun ba da labarin me yasa ake aiki da khabarul wahid. Ibn Salah yana kan wannan mazhab, sai kuma ya dawo ya ce الخبر المتفق عليه يفيد العلم، amma me la yufidu al-ilm? Ma min ake nufin yufidu al-ilm al-yaqin shine wanda ihtimalul khata wan nisyan wal wahm wal kadhib ba sa bai yiwa. Bari ba ku misali. Qur'ani, alhamdulillahi rabbil, babu wannan maqtu'un bihi, yufidu al-ilm haqiqa, manzo Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yaqini. Amma banda shi Qur'an wanda ya zo mutawatir da kuma haƙiƙa zaka rantse annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu, an ce sahabbai wajen 20 suka ruwaito shi sun ji. Shi sa hadisi ne mutawatiran lafzan wa ma'anan, saboda zaka iya cewa na rantse da Allah annabi ya faɗi wannan magana, amma sauran ba za ka yi rantsewa ba, domin zai yi da ma'ana ka ruwaito shi, zai yi kuma an yi kuskure, zai yi nisiyan wal khata wal waham da kuma ta'ammudul kadhib. To shine nan na ce wa qultu wa qawluhu ta'ala ya ayyuhallazina amanu, ku duba wannan aya, ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al maut hina al wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum. In mutuwa ta zo muku, ya ke samun shaida? A samu kana so kai wasiya, mutuwa ta zo, ithnan, mutane biyu, zawa adilin, adilai, minkum, daga gare ku, a to musulmai, aw akharani min gairin, ko wasu daban ba ku ba, in antum darabtum fil ard, wasu daban ba ku ba, in kun yi tafiya a ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, musibar mutuwa ta same ku. Da nan aka ce tahbisunahuma min ba'di salah, wayannan adilan nan biyu, musulman nan biyu da aka ce su ne da adilan minkum ko, ku tsare su min ba'di salati fa yuqsimani billahi in irtabtum. Adilai biyu suka zo ce wani yayi ba da wasiya kaza kaza kaza, adilai ne biyu, ku karɓi shaidar su. Amma in kuna shakka, kuna da shakka game da su, adilai biyu ne kuna shakka da ku tsare su bayan sallah, sallar asar, su rantse da Allah, ya timani billah, ku rantse da Allah, la nashtari bihi thamanan qalila, cewa ba za mu sayar da wannan shaida wani kuɗi kaɗan ba, walau kana za qurba, ko da ɗan uwa ne, wala naktumu shahadatallah, kuma ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, inna idan lamina al-athimin, domin in mun yi haka mun zama masu laifi. Nan ya nuna Qur'ani cewa adili ana iya shakka shi.
Ana iya me in an shakka shi me zai yi? Ya rantsuwa biyu. So adili yana iya shakka shi, kuma shakkan nan yustafadu min al-aya anna at-tathabbut yakunu 'inda al-irtiyab. Wannan rantsuwa ana yi ne ana shakkan su, wallazi qad yahsulu hatta min al-udud, ko da daga adilai ana iya shakkan adili. Adili ne yazo ayi shakkan su, a ce ku yi rantsuwa. Wa qad zakaru, malamai sun ce al-waham, wahami zai samu su, wan nisyan, mantuwa, sannan kuma wa ta'ammudul kadhib, za su yi yin ƙarya da gangan dan me? Li aghrad shatta, dan dalili daban. Qur'ani ya nuna wa ashara ilaiha aya, me yasa la nashri bihi thamanan? Adili zai iya dan kuɗi yayi ƙarya. Adili zai iya kuma walau kana za qurba, dan muhaba, in ya bada shaidar wane dan uwan shi. Shi yasa wani sahabai suka ce da fitina ta faru aka kashe Usman bin Affan, sahabai suka rabu me biyu. A lokacin ma an ruwaito ƙarya ta yawa, ƙarya lil muhaba, masu kare Aliyu da masu kare Bani Umayya, kowane sai ya kirkiro me dan me lil muhaba, dan za qurba. Sannan kuma walau kana za qurba wala naktumu shahadatu la inna idhan la min al athimin, ko kitman, mutum zai ya koye ta shahada ce yace dan zunubi. Ma'ana abin da ake nufi, matukan adili Allah ne kaɗai ya san adili. Maganan malamai fulan thiqa, fulan adil, fulan ko shi ma ala menene? Ala zahir. To tunda ala zahir ne, la ala alqat, ba yanda za a yi maganar su ta zama ala me? Ala yaqin. Saboda haka abinda Imam al-Haramain da Imam al-Haramain haka masha alaihi jamhur al-usuliyin, illa hashawiyya min al-Hanabila da katabat al-hadith, wanda shine da ƙarshe Ibn Salah ya bi su. Amma Allah ya saka ma kowa, ya gafarta ma kowa. Yana ƙoƙarin tsare kitab Bukhari da Muslim ne daga mutane su fara shakka ko wani zato game da shi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah. Allah saka da alkhairi.
Ta ga ni nan. Eh, zai sa.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Ga wata an kawo.
أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai wani ɗalibi da ya ajiye mota ya kulle gate. Don Allah, in Allah ya sa an yi sallah, sai ka yi ƙoƙari ka je ka ɗauke motar ka.
Lambar makera ne 576 AG. Akwai mata Alhaji Ahmadu Ciccan Gida, Allah ya marasuwa, muna fatan a sa ta addu'a, Allah ka yi mata rahama.
Akwai matan abin nan shugaba ADC, abin nan ba ADC.
Akwai matar ADC shugaban ƙasa Alhaji Usman.
Sannan kuma Ɗan iya Katsina, Dr. Lema Jibrin, a mai addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Sannan malam ya ce akwai Dr. Lema Jibirin ɗan iyan Katsina, a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya. So sallu ala nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah muna roƙonka waɗanda suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka sa aljanna ta zama komansu.
Amin.
Shi dan iya Katsina da bashi da lafiya, Allah madaukin sarki ya bashi lafiya. Wanda ba su da lafiya duka a cikin mu, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ka san bukatun kowa a cikin mu nan, Allah ka biya kowa bukatun shi ta alkhairi.
Amin.
Wannan ilimi da ake karɓa ake ɗauka a wannan wuri, muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka wa shi wanda ya assasa wannan wurin, babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kai mishi lada na wannan ayyukan alkhairi har zuwa tashin alkiyama.
Amin.
Shi ma malam da yake ba da lokacin shi ya tsaya ya bincike ya kawo wannan abubuwa, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya kara mishi fasaha.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muke ɗauka.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan suna ƙara mutane su za su yi tsallakowa ƙara magana, an yi magana da
Da kuma da aka yi sanarwa kowa ya tsaya inda yake.
Kada wannan tsallako mana.